Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. A mutane da yawa, duba da yanayin kimiyya da fasaha yadda ke ci gaba, suna sayo waya ne daga waje. So dalilin haka muka ɗan zaƙulo wani matsalan da yake ɗan damun mutane akan LG V30, ko kuma in ce da sauran LG. Idan an sayo wayan a sabo, mutum na zuwa amfani da shi, ko kuma in ce in an yi wiping wayan, in mutum ya zo amfani da shi, data baya buɗuwa kwata-kwata. So ga hanyar da za ku bi mafi sauƙi don ku seta settings na datan LG V30 da ko kuma sauran wayoyin LG. So ku bibiyi wannan bidiyon kai tsaye. Yanzu za mu fara da buɗe datan wayan. Kun ga gashi da na buɗe, datan bai kawo ba kwata-kwata ma, network ɗin bai kawo ba. Sai yanzu mun shiga Facebook, gashi dai still ba abun da ya canza. Za mu sauke notification bar yanzu. Muna saukewa, sai ku matse kan datan nan. Kuna matsewa, ɗigo uku na gefen daman nan za ku taɓa, sannan ku taɓa kan mobile network. Kuna taɓawa, za ku taɓa kan access point names nan, sai ku danna add APN nan. Kuna taɓawa, name nan za ku rubuta Zong. Kuna taɓa Zong, sai ku yi OK. Sannan ku zo kan APN nan, ku rubuta Zongs Swap, ZONGS, yawwa. So sai ku yi save. So yanzu muna save, ku jira ku ga. Kun ga yanzu gashi 4G data ya kawo. So a nan dai za mu gwada don samun tabbaci. Yanzu bara mu dawo Facebook. Kun ga yanzu gashi Facebook ya shiga, wanda da ba haka ba. To wannan shine hanya mafi sauƙi wanda za ku buɗe datan LG ba tare da kun wahalar da kanku ko kuma kun je dai wani waje kun biya kuɗi dan a muku ba. Fatan dai wannan bidiyon ya ƙayatar. Don ƙara mana ƙarfin gwiwa da kuma samun sababbin shirye-shiryenmu, sai ku bibiye mu a channels namu.